Duk coach inda zai zo, mun fi target ɗin mu Premier League. In ma wani abu ne zamu nema gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara mana, saboda target ɗin mu ba zai yiwu mai girma gwamnati kashe wannan maƙudan kuɗaɗen a gyara mana wannan stadium ɗin ba. Abinda muke ta ihu don Allah muna son a yi tun bayar, tun ina wasan ƙwallon ƙafa muke ta ganin don Allah wai ya za mu yi jihohin da muke zuwa. Kuma mun je Delta, kaga stadium ɗin Delta, wallahi da na shiga wasu facility, wani wuraren facilities ɗin su, wallahi jiki na mutuwa yi. Abinda mai girma gwamna ke faɗi ne. To yau sai a ce an mana stadium, yau mai girma gwamna ya kashe wannan makudan kuɗaɗen an yi stadium, kuma a ce maka ba mu buga Premier shi, don Allah ina daɗi?
Babu daɗi.
To babu abin da a burin mu office ɗin nan ka tunkan ka hatta mai girma gwamnan abin da yake so Premier League. Bari in gaya ma gaskiya, kuma da izinin Allah, insha Allah, ina gaya maka wannan, da izinin Allah ni ban ɗebe tsammanin wannan shekara za mu je Premier ba. Ka san dalili? Bari in gaya maka dalili, duk da ba wurina ba ne, na ara.
Labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu.
Bai kamata
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta.
Masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da tattaunawa tare da muhimmai a cikin wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal. Kuma a wannan wuri yanzu haka kai tsaye muna tare da Executive Secretary na Director of Sports Development, Zamfara State. Ranka ɗaya, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka.
Barka.
To ranka ɗaya, kasancewar wannan shine karo na farko inda za mu tattauna tare da kai a wannan ofis naka. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka yadda, daga farko muna son mu san sunanka don masu kallon mu da sauraron mu kafin mu shiga a cikin tattaunawa.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ishaku James, Executive Secretary, Sport Council, Zamfara State.
To ranka yadda, gashi yanzu na mu iya cewa a kwanakin baya kun samu tafiya ne Delta inda aka gudanar da wasanni daban-daban. Ranka yadda, ko za ka bayyana mana irin shirarwan da kuka yi ko kuma irin achievements ɗin da kuka samu na wannan tafiya da kuka yi? Saboda sau da yawa za ka ga jihar Zamfara tana baya-baya a shiga irin waɗannan wasanni, amma kwatsam sai muka ga gashi jihar Zamfara ta samu wakilci a ƙarƙashin jagorancinka.
To ba san zan ce idan baka manta ba, mun yi hosting national abin wannan Northwest cricket a jihar Zamfara. Ina jin da zuwan wannan gwamnati ne mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. Ko da ya zo office, ya shigo office, ina jin wata 5 da fara mulkin shi aka ga irin ci gaban da aka samu a jihar, aka ba mu kai hosting na Northwest a jihar Zamfara. To ka ko san mu ko muka dan fara shiryawa, dan ba zan ce mun shirya 100% ba, amma mun shirya ina jin 30% kamin mu tafiya.
To ranka da wani irin nasarori kuka samu a wannan tafiya da kuka yi?
To idan dai kana biyan mu, abu ne wannan gwamnatin na mai girma gwamnatin jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, ka san baya abu koyi. Na sha faɗi, ina faɗin baya farfaganda gwamnatin shi. Duk abin da ake yi kana ganin shi a bayyane, ko in ce yana nan a social media, ba abun da za a zo a yi ƙarya ba ne ko a ce an yi kaza babu. A'a, sai da muka shirya. Duk da yake wannan ne farkon karonmu na farko na ɗiban yara daga nan mu je youth game. Ina jin wannan ne, this is the first time shigo wannan office nan da muka tafi. Kuma kaga irin akwai ƙalubale, amma dai kaga irin ci gaban da aka samu. Wannan ci gaban da kuka ga an samu fa, ba zan ɓoye maka ba kuma ba ƙarya zan yi ba. Yaran namu sun ma ta ƙoƙari. Duk wanda ya sani da ake wasanni, ana kai stage, akwai stage inda ake kaiwa kamin a watsar da ku. Ana iya zuwa a ce knockout stage, kamin a zo a ce quarter final, kamin a zo a ce maka semi finals, kamin a zo a yi finals ɗin, kamin a zo a samu wane ne ya ci kaza, wane ne ya ci kaza. To ba cin ba, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, inda yaran mu suka kai, ni dai abin alfahari ne gare ni. Don ina jin yaran mu na taekwondo ne ko, if I'm not mistaken, sun kai kusan semi finals kamin aka watsar da su. Banda su, ina jin shooting su ma ta kai semi final kamin su ta fita. To kaga ina jin ɗaiɗaikun su, sai kuma ci gaban da muka samu a nan ko muka samu jihar Zamfara.
Za ka ga an ɗibi yaran jihar Zamfara kusan mutum biyar, yau a ce maka an gayyace su mataki na ƙasa gaba ɗaya. Yaro a ce ɗan jihar Zamfara ne, mutum yaro biyar, kai ka san ba ƙaramin ƙoƙari aka yi ba. Ko da shike ni ban yi mamaki ba har ga Allah, saboda na san irin ƙoƙarin da ake yi nan office ɗin da shi waɗanda aka ba shugabancin. Inda in kana bin kafafen sadarwa, za ka ga ina jin coach ɗinmu na cricket nan, za ka gan shi a makarantu ɗaya bayan ɗaya yana zuwa yana koya ma yara harkar a cricket. To ko da na ga wannan invitation, wallahi ban ɓoye maka ba, ni wallahi ban yi mamaki ba. Wannan kenan. Sai kuma a ce maka yau badminton, yau a ce maka yau a jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin mutum uku a Najeriya baki ɗaya ta ciyo wani abu. Kaga wannan abun alfahari ne, abun bugun gaba ne gare mu. Wannan so matafi kenan kamin mu ga me zai faru shekara mai zuwa. Wannan duka yana cikin shirye-shiryen da muka ta yi wanda mai girma gwamna ya samu muka fara.
To amma ranka ya daɗe, wani irin ƙalubale ne kuke samu dangane da rashin tsaro da ake fama da shi a jihar Zamfara?
Rashin tsaro, tabbas akwai rashin tsaro a jihar Zamfara, amma tsakani da Allah, duk da ba sashi na ba ne, amma bari in are bakin wa'ancan in dan faɗi wani abu da kowa ya san halin da ake ciki. Mu mun san kamin mai girma gwamnan jihar Zamfara ya karɓi wannan mulkin, tsakani da Allah mu mun san halin da ake ciki jihar Zamfara. Amma yanzu kowa ya san inda ake, ba wani ɓoye-ɓoye ba, abin da za mu ta surutu ba ne kan shi, kowa ya san inda muke yanzu. Akwai ƙauyen da na je, ba zan ɓoye maka ba, ban ma so in faɗi ba, amma zan faɗi shi yanzu. Wallahi shekara 4 da suka wuce, idan aka ce in je ƙauyen, wallahi ba zan je ba. Amma hawan wannan karɓar wannan mulkin na mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, wallahi da mota na tashi har ƙauyen. Kuma idan za a ce a tare niyan za mu tafi, sai ka ji bakin mutanen suka ce mini wallahi shekara 4 da ya wuce, ba wai yanzu ba, ko su ba wanda ke kwana a ƙauyen, kuma ba nesa ba ne fa, nan kamin ka kai wanki. To kaga rashin tsaro mun fara, ko in ce mai girma gwamna ya fara kawo ƙarshen shi kaɗan kaɗan, amma kuma ba abun da mutum ɗaya zai yi ba ne. Abu ne wanda zaki je yana faɗi ko shi mai girma gwamna, ke kina da hannu, ni ina da hannu, wani na da hannu, kowa na da abun da zai bayar a samu tsaro a jihar Zamfara. Amma da izinin Allah ni na sani insha Allah da wannan gwamnatin da na mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal, in Allah ya yarda nan da shekara 4 in Allah ya yarda za a ga canji.
Dangane da kuma iyayen yara, ya kuke samun ƙalubale na amincewa ku ɗauki yaransu a yi tafiya haka a jihar Zamfara?
To wannan kin san, ko in ce ko da muka yi karatu mu lokacin mu muna secondary school, in za a je wani competition, mu da ke maza, ba ma abin da za a haɗa mata da maza ba, in za a tafi da kai iyayenka ko kana namiji, zaka ji suna ta ƙoƙarin a'a, wa muka sani, in wani abu ya faru dan mu wurin wa muka san dan mu yake. To gwamnati ne nan idan za a je muna da director sport kamar gashi kenan kina ganin shi a nan, za mu zo mu yi liaison da shi da sauran coaches ɗin, a je takarda ake rubuta a ba iyaye. Mata kuma kin san akwai mata ciki ai wayanda muka tafiya da su, kin ga babu wanda ke da rauni irin mata. To kuma mu ba za mu yi wasa da wannan ba, shi yasa muka tashi, ina jin gaba ɗayan mu office ɗin duka directors na sai da kowa ya tafiya, saboda za mu nemi izinin iyayen yara. Kuma dole, kuma wannan shine farkon tafiyar mu, in baki manta ba nake gaya miki, dole mu sa ido. Mun je mun nemi izini ga iyayen yara, sun ba mu, mun tafi, wani abu ya biyo baya mara kyau, gobe za mu ƙara zuwa wurin iyayensu mu ce ga abin da za mu yi, za ki ba mu ba za ki ba mu. To shi yasa muka sa idanu sosai, muka je muka dawo lafiya kalau. Amma dai akwai ƙalubale, amma ƙalubalen mun yi ƙoƙari mun yi overshadowing ƙalubalen, mun fi ƙarfin ƙalubalen, saboda dama ƙalubalen yaya kulawan yata ko kuma ya kulawan ɗana. Domin kula, ina jin tun da aka dai nisan dai aka fara aka yi tarihin jihar Zamfara, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ban taɓa sanin inda aka yi shugabanci ba na tafiya a je a dawo a ce kowa ya tafi ya dawo kuma cikin murna, cikin farin ciki, irin wannan karon na mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal. Wannan akwai ƙalubale, amma in Allah ya yarda ƙalubalen mun fi ƙarfin shi, saboda mun je mun dawo lafiya, kuma har wata ta ci wani abu Na gobe da mun tambaya kuma da gudu za a ƙara ba mu tafi.
To ranka dai, za mu dawo game da harkar ƙwallon ƙafa. Idan aka ce dai uwa, ana cewa Zamfara United. Kusan kowa za ka ga idan an ce Zamfara United suna wasa ko suna training, kowa na shauƙi ya tafi. A wannan lokaci wani hali Zamfara United take ciki? Saboda a kwanakin baya mun ga kun ɗauko mai horar da wasa na daga wani wuri, ba don kuma don ƙara huɓɓasa ci gaban wasannin jihar Zamfara, abin da ya shafi harkar Zamfara United har zuwa Premier League. Kwatsam sai muka gani ga kafafen yada labarai kamar ya aji aiki. Mene gaskiyar wannan magana?
To, ka san ni shugaba ne na wasanni, not Zamfara United. Amma ina director planning, kuma akwai general manager wanda shi ke kula da harkar, ina jin harkar wasanni, harkar ƙwallon ƙafa. Haka ne? To ina ji ya fi ne sanin abin da ya faru, amma ni zan yi maka abin da ya faru. Sun baka aiki yau. Wani ga dokokinmu, kai kuma ka ce ga naka. To sai suka ga kila ai sun ba da based on agreement, takarda ne ai. Ga abin da muke so ka yi, ga boundary inda muke so ka tsaya, ko kuma ga inda iyakanka. Mu kuma kai kuma ka ce ga abin da kake so. Sai kuka ga cewa ya fara ƙoƙarin ya wuce inda kuka tsayar da shi. Ai ina jin ba za ka ƙyale shi ba ka ce a ci gaba da aiki. To ko kuma shi in ya ga a ce ya ce to ga abin da yake so, ce a'a ga abin da muke so. To tun na kuka ga cewa yanayin aikin ku da shi ba zai zama ba zai yi daidai ba. To tun farko gara kowa ya kama wurin shi. Don yau bari in dan yan muku baya, don kasan na yi wasan ƙwallon ƙafa, don ina da experience kan wannan. Akwai wani coach lokacin nan ana ce mishi Hassan Abubakar, bari in kama suna. Babban coach ne a Najeriya, kowa ya san shi. Ya yi coaching ina ga daga Flying Eagles da manyan-manyan teams a Najeriya. Ya yi coaching Zamfara United. Sai shekara, ina baka wanga reference, shekara 5 ko 6 da suka wuce, sai aka kai shi Sokoto United. Bai ƙofa ba ko fara season in ba kaga wannan ya kawai sai ya ga wani abu kuma wanda ya ganin kamar ya fi na inda yake. Coach saka muke da kasan da coaches da yan wasa da kasan karuwa ya haka kara ma karuwa da dan ƙwallo, bari in buɗe in ga maka gaskiya. Sai ya hangi wani abu can, sai ya bar inda aka bashi kuma sai ya koma. To wannan is normal. Ko a Turai ina jin kana ya ba mutum contract, kamin ma a fara kana ganin abinka da shi ba zai yi, ko akwai matsala da shi da yan wasanka, kaga za a samu matsala, sai ka ce to na yi terminate contract, ko kuma ce shi na aje aiki. Wannan is normal, na sha gani haka. To shi yasa ni ban ma damu da abin ba, ban ma tsaya bincike ba, saboda ba a fara ba. Kuma na ga inda aka yi last season, in kai kana biyan harkar wasanni na Zamfara United last season, babu wasan da aka yi a jihar Zamfara nan, cikin jihar Zamfara duka a waje muka yi su. Duka matches ɗinmu ba magana home ba magana away, duka a away aka yi. A ina ji ba Hassan, in dai cikin jihar Zamfara kake shekara 15 da suka wuce zuwa 20, ka san da wannan. Ba a taɓa ɗauke Zamfara United a Zamfara ba aka kai su wata jiha su yi ƙwallo, ko don gyaran fili ko don ana suspending nasu, ka ji an ce har sun yi maintaining wannan position ɗin. Wallahi sai sun tafi relegation. Ko ka ji an ce an sha da ƙyar, ba a ma sha da ƙyar ɗin. Don ina jin ko da muka karɓi, muka shigo office, ko da mai girma gwamna ya karɓi mulkin nan, Zamfara da suna amateur. Gwamnatin jihar Zamfara wannan mai ce ita ta so a Sokoto wurin wasu yara, ita ce kaga an yi maintaining position in yau. Ashe kuwa mu ke da abin faɗi, gwamnatin jihar Zamfara, daga albashi na ɗan ƙwallo da allowances ɗin shi da wurin kwanan shi, ba ma wasa da shi. Ka san dalili? Ina da directors ina. Ba ina bacin previous shugabannin da suka zanna a office ɗin nan ba ne, amma ina ƙara bugun gaba da wannan. Ba na ba kowa damun shi, kowa ya aikin shi. Don ba ka azawai ni ne ba yi na ba ne wallahi, yin Allah ne da ƙarfin directors ina da muka zo muka haɗa kai da su. Don abin da mai girma gwamna ke so kenan, kai ka sani. Komai a bi doka, a yi shi yadda ya kamata a yi shi. Wasu sai su ji kuɗi, ba su tunanin ya ake biya. To mu mun san abin da muke biya na yan ƙwallo, abu ne wanda ya lunka abin da ake biya shekara 3 da ya wuce, ya lunka shi sau biyu har da wani abu sama. To ka ga dole dan wasa ya yi ƙoƙari. Kuma ina son ka riƙa ziyartar filin ƙwallon yanzu, filin wasan, kada ka man tambaya akan coach.
Ka dan zagayo filin yanzu ga lokacin da coach ɗin yake da yanzu, ka ga don Allah sati 2 nan da ya tafi da zuwa yanzu, ga akwai bambanci tsakanin da Allah ko babu? Don na san an buga wasu friendly matches nan. Tashi muke yi ina gaba mu nan mu je kallon wasa office ɗin nan. Na gani, na ce musu ni kam in dai haka kuke tunanin kun tare masa Allah ku tare kowa ba. Kuma da sabon coach da ka kawo ko kake biya shi ba ka biya shi da makudan kuɗaɗe, ba ƙananan kuɗaɗe ba, kuma har mun fara biya don haka za kuɗi har mun biya shi wata ɗaya, ya ga abin da ya gani ba zai iya yin rawa according to ko kuma daidai da wanda suka aje shi ba. Suna yana tunanin ya wuce gona da iri, ba zan baka aiki ba ka zo ka wuce. To haka suka yi can da su da su.
Ranka dai, abu na ƙarshe, kasancewar lokaci yana hararar mu. Menene burinka a nan gaba? Saboda al'ummar jihar Zamfara suna shauƙin Zamfara United ta buga Premier League. A lokutan gwamnatin baya za mu iya cewa babu wani match wanda al'ummar jihar Zamfara suke shiga stadium suke kashe kuɗaɗen su don su kalle shi. Shin akwai wannan shirye-shirye na Zamfara State, Zamfara United ta kuma Premier League ko?
To ba hasa. Duk da na ce maka wai ga tambayoyin ba nawa ba ne, na general manager ne Zamfara United ko director planning ina tambayan nan ba na shi ba ne, amma bari in ga maka dalilin da ya sa ka ga an ɗauki mataki akan wasannin. Mu mun gaya ma duk coach inda zai zo, mun fi target ɗin mu Premier League. In ma wani abu ne za mu nema gwamnati jihar Zamfara ta ƙara mana, saboda target ɗin mu ba zai yiwu mai girma gwamnati kashe wannan maƙudan kuɗaɗen a gyara mana wannan stadium ɗin ba. Abin da muke ta ihu don Allah muna son a yi tun bayan tun ina wasan ƙwallon ƙafa muke ta ganin don Allah wai yaya za mu yi jihohin da muke zuwa. Kuma mun je Delta, kaga stadium in Delta, wallahi da na shiga wasu facility, wani wuraren facilities ɗinsu, wallahi jiki na mutuwa yi. Abinda mai girma gwamna ke faɗi ne. To yau sai a ce an mana stadium, yau mai girma gwamna ya kashe wannan makudan kuɗaɗen an yi stadium, kuma a ce maka ba mu buga Premier. Shi don Allah ina daɗi?
Babu daɗi.
To babu abin da a burin mu office ɗin nan ka tunkan ka hatta mai girma gwamnan abin da yake so Premier League. Bari in gaya ma gaskiya, kuma da izinin Allah, insha Allah, ina gaya maka wannan da izinin Allah, ni ban ɗebe tsammanin wannan shekara za mu je Premier ba. Ka san dalili? Bari in gaya maka dalili, duk da ba wurina ba ne, na ara. Tun da ake harkar ƙwallon ƙafa da jihar Zamfara ba a taɓa jefa mu cikin group mai tsanani Zamfara United ba irin na last season, shekaran da ya gabata, shekara na 2023 zuwa 24. Bari in ƙirga maka timatiman da ke cikin teams ɗin wanda muka fafata da su kuma Allah ya kama wannan matsayin. El Kanemi Warriors Maiduguri, Wikki Tourists Bauchi, Nasarawa United.
Duk wannan sun yi buga Premier.
Tare mu duk saukowa suka yi, ba a taɓa haɗa wayanda suka sauko Premier a haɗa su a group ɗaya ba su uku sai wannan karon da muka buga. El Kanemi Warriors Premier take ta sauko a shekara 2022-2023, ta sauko daga Premier. Wikki Tourists Premier take ta sauko. Nasarawa United Premier take ta sauko, duka a kakar wasan 2022 zuwa 23. Su ukun nan gaba ɗaya aka haɗa su a group ɗaya, a group stage ɗaya. Ka gane abin da ke nufi? Aka haɗa mu da su a group ɗin mu. Kuma in baka ji tsoro ba, wa'annan da ka gani financially dai sun fi ƙarfin mu, ba warin mu ba ne ta ko ina. Amma da yake dan abin da muka ƙara na allowances na yaran mu, to dole yaro na ganin a to wancan na an san 500,000, to ni ma ina an san wani abu mai dan tsoka, kuma ni ma ina so in je in buga abin da yake buga. Sai gashi su wa'annan teams ɗin da ka sani sun koma, idan ma za su zo nan suna shakkun mu. Kuma don Allah ka je ka yi tambayan wannan, nace ka bana farfaganda ba mu, gwamnatin nan ba ta farfaganda. Zamfara United, su El Kanemi su suka ci Challenge Cup na Najeriya gaba ɗaya. Yanzu wannan shekara kan wasan 2023 2024 akwai wasan da ake cewa Challenge Cup na zakarun yan wasa, akwai masu buga Premier ciki, da Premier ne da Pro da kowa ake haɗawa. Kana labari a Najeriya gaba ɗaya El Kanemi ta ciyo shi, kuma a group ɗin mu take. Da ta zo Sokoto ta iske mu nan, cin su muka yi. Muka je garin su sai da aka hada da ƙwace kamaran cameraman ɗin mu. Don ina jin ɗan jarida ne ɗan uwan shine cameraman ɗin mu, ana ce mashi Abubakar something Almajir, ka san shi, ka tambaya shi ya je as barista, shi ya je as cameraman ɗin mu. Wayan shi ƙwace shi aka yi da yake ɗauka a can Maiduguri. Wanwan muke yi da su, suke cewa wallahi sai mun ci.
In ko duk wanda zai taro ya taro nan, sai an ci ku, ba za ku koma Zamfara ba sai mun ci ku, don abin kunya ne a ce nan kun je kun je. To ashe ko mu ke da abin faɗi a jihar Zamfara, ashe ko mu muka shirya mu je Premier League. Amma na gaya maka akwai ɗan ƙalubale, za mu yi ƙoƙari mu rufe, mu kawo ƙalubale, mu kawo ƙarshen shi insha Allah. Kuma da izinin Allah, ni na san ban ɗebe rai ba, da izinin Allah inda za mu yi ƙoƙari mu ƙare na biyar cikin waɗannan premier teams ɗin, mu ƙare na biyar a cikin su. To ashe kuwa in Allah ya yarda shekara mai zuwa muna tunanin mu buga Premier.
To ranka ya da ƙarshe, mai fatan ka?
To fata na, godiya zan fara yi muku ku ba Bahsan TV, kuma a taya mu da addu'a. Sannan fata na, don Allah kowa da duk wani masoyin wasa na jihar Zamfara wanda ke ji, wanda wannan saƙon zai isa gare shi, ya zo ya haɗu, mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu kawo ci gaba a wannan jiha. Ba mu da wani jiha da ya wuce wannan jiha ta jihar Zamfara. Idan muka yi abin ƙwarai, jihar Zamfara ta yi abin ƙwarai. Idan muka yi mugun abu kuma, jihar Zamfara ce. Ba a cewa wannan ne ko wannan, a'a, sunan jihar Zamfara za a kama. Don Allah mu zo mu kawo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu taimaki wannan gwamnati na mai girma gwamnatin jihar Zamfara, mu kawo ci gaban da ba a taɓa kawowa ba. Sannan na ƙarshe, a taya mu da addu'a. Babu abin da ya fi wannan, a taya gwamnatin jihar Zamfara da addu'a, sannan mu kuma a taya mu da addu'a, a sa mu cikin addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan a rashin tsaro da ake fama da shi a jihar Zamfara. Sannan da godiya ga iyaye waɗanda suka ba mu 'ya'yansu muka tafi da su a youth game muka dawo. Shine fatana.
To muna godiya ranka da bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, kasance akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka saboda mahimmancin wannan program ka saurare mu, mun ji daɗi kuma mun gode ƙwarai da gaske.
A gode.